Da fari dai sunana Musa Bube Haruna, wanda aka fi sani da Musa Yaro. Ni ɗan ƙasar Nijar ne, haifaffen Nijar ne. Mahaifiyata Buzuwa ce, babana kuma Bazabarme ne. Ina da shekara 29 a duniya, kuma mazaunin Yamai.
Tun yaushe ka shiga wannan harka, kuma ta yaya ne ka shiga?
Kafin dai in fara harkar waƙa da sauransu, ni marayi ne. Don ka na fara harkar rawa tun 2012. 2012 da na shiga wata ƙungiya da ake cewa Farin Wata. Daga nan muna ta yi, muna ta yi, muna ta yi har 2018. Daga 2018 ne na ga cewa ya kamata a ce duk abin da kake yi ya kamata a ce ka samu ci gaba ciki. Don inda muke raye-rayenmu da sauransu, santar santar dojen ne na Samariya. Akwai wanda yana son harkar dandali amma kuma baya iya zuwa Samariya. To sai na ga menene za mu iya yi wanda za mu yi, za mu nuna ma duniya cewa muna da irin abubuwan da suke so kamar dandalin soyayya. Na ce to shine na shiga studio na fara harkan waƙa da video. 2018 shine na fara harkan waƙa.
Me ya ja hankalinka har ka shiga wannan harka?
Abin da ya ja hankali na shiga wannan harkan shine kishi. Ina kishin ƙasata, duba da cewa Nijar tana cikin ɗaya daga ƙasashen da ake son harkar dandali sosai, amma kuma mu ne muke da ƙarancin artist wanda suke harkar dandali. Don ka shine ja ra'ayina, na ce to menene zai hana mu mu shiga cikin wannan harkar, tunda muna da hanyar da za mu iya kawo sauyi a cikin harkar. Kishi ne san ciki, ina so in kai ƙasata inda na ga sauraron ƙasashe duk sun tafi. Kuma alhamdulillah buri yana ga cika sannu sannu.
Ina da ina ka je ta dalilin wanga harka?
Eh to, na farko dai na je Cote d'Ivoire wajen concert cikin harkar. Na je Najeriya, na kewaya, na je Abuja, na je Jos, na yi Kano, sannan na yi Katsina. Aka dawo na haka na yi Cotonou, sai kuma nan gida duk jihohinmu ina gani sauransu duk na yi su, su Zinder, Maradi, Agadez, su Tillabéri, duka su Tawa, duk ina ganin na yi su.
Wani matsayin kake ganin ka kai a dalilin rawa da waƙa?
Eh to gaskiya ni da kaina akwai lokutan da in ana bani wani girman abin yana bani tsoro. Saboda alhamdulillah yau duk inda za a kiran sunan artist, idan aka ce Musa Yaro, to da wuya cikin 100 a ce maka 80 ba su san Musa Yaro ba. To ina ganin mun nan ma wata nasara ce wadda Allah ya bani. Kuma alhamdulillah duk inda muka shiga an san mu 'yan Nijar ne kuma an san aikin da muke. To ina ganin wannan ma wani babban matsayi ne da Allah ya sa maka taka.
Wani bakin rai ne kake ganin ka samu wanda zai jima baka mance ba?
Eh to gaskiya ina tune da bacin ran da na shiga, c'était en 2021, lokacin da na yi wani concert a Palais de 29 Juillet, wanda na shirya wasanni kuma na kawo artist da dama. Sai lokacin wasan, ranar wasar, aka shiga tsakanina da yarana, aka ɓata mu, kuma mun yi aiki da su da za mu yi aikin, amma haka munafukai da sauransu suka shiga tsakaninmu suka lalata abun, har ta kai ga cewa yaran ba su zo wajen wasan ba. To ran nan raina ya ɓaci sosai kuma abin yana cikin raina har yanzu. Amma alhamdulillah an yi wasan an gama lafiya. Kenan ina ganin wannan ɓacin rai ne kuma ba ɓacin rai ba ne ni a wajena, amma gaskiya abin ya tsaya min a raina sosai.
Me ka rasa a rayuwa wanda in ka tuna kake jin ba daɗi?
Na rasa ubana na biyu a duniya. Na rasa ubana na biyu. Duba da cewa wannan lamari na Ubangiji ne. Akwai abokina, ɗan uwana, mai gidana kuma ubana wanda ya kama min na shiga cikin wannan harkar, Mahmud Sani na Danko. Duk wanda ya san Musa Yaro ya san Mahmud. Don ka Mahmud mutum ne wanda ba zan iya taɓa manta shi a rayuwata ba. Ya mun komai. Shi yasa nake ce miki ubana na biyu ne. Gaskiya na yi babban rashi. Fata na shine Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Mu da muka kingi kuma Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani. Allah ya ba mu ikon riƙe abin da ya bari.
Wani kyautatawa ne an ka maka wanda in ka tuna kana jin daɗi?
Eh, gaskiya kyautar da aka mun wadda ba zan taɓa manta da ita ba, ita ce akwai lokacin da mahaifiyata Ta tafi wajen wani biki, wani fans ɗina, duba da cewa ba wani abu ya mata ba, amma ni wannan ita ce kyautar da nake jin daɗinta. Da ta tafi ta yi neman mota hawa da za ta dawo gida ta rasa. Kwatsam sai wani ya ganta sama hanya ya ce ai kamar ya santa. Ita ce mahaifiyar Musa Yaro, ta ce ya ɗauko ta ya kata har gida. Mahaifiyata ta kira ni, tana ta samun albarka, tana ta samun albarka akan wannan abun. Tana cewa Allah ya nuna mata lokacin da ni ma zan samu mota har in ɗauki wasu yadda wanga bawan Allah ɗauke ta. To kuma alhamdulillah addu'a ta ta karɓa. Bawan Allah nan ban san shi ba, har yanzu ban gan shi ba. Wannan kyautan ko in ce kyautatawa da yi ita ce cikin zuciyata, kuma ina jin daɗi sosai idan na tuna cewa ta dalili na yau wani ya har ya ga mahaifiyata sama hanya ya ɗauko ta ya kata gida. Na jin daɗi sosai idan na tuna wannan.
Wane ne mai gidanka cikin wanga harka na gida da na waje?
Duba da cewa dai da na fara ni ban da mai gida guda kai tsaye, ina da dai manaja, sannan kuma ina da waɗanda na fara harkan baya gare su. Akwai da farko na fara harkar dandali bayan Suleiman Kasheshi, Mafalkin Zuciya ce nan. Na zo Farin Wata a 2012, daga Farin Wata na koma Himma Sabon Tashi. Don ka Farin Wata akwai Mamman Sani Mai Goshi, akwai Kasheshi, sannan akwai Oga Gulguli wanda yanzu haka ina tare da shi kuma muna aiki tare. Akwai manaja na Zubairu Gado wanda tunda na fara harkan tare da shi muke. Ina in dai za a ce mai gidana dai shi yanzu shi za a kira. A can kuma Najeriya idan aka tsallaka, gaskiya ina aiki da Ali Nuhu, shi ne matsayin mai gidana wanda nake kallo a cikin harkar.
A cikin wannan harka su wane ne abun koyinka?
Wannan ke koyi da shi a nan akwai nan kuma akwai Najeriya. Gaskiya nan wanda nake koyi da shi, wanda nake so in ga na samu irin kyautatawa da yake mutane da kuma riƙe mutane shine Mitu, Mitu Baban Pele. Mutum ne wanda tun da muka taso cikin harkar ga yana kyautata mana, ya kama muna. To mu muna burin Allah ya kai matsayin da za mu iya kama wasu. Duba da cewa har yanzu muna tare da shi yana kama muna kuma muna yi mai kyakkyawan zato. Ni gaskiya ina koyi da shi. Najeriya kuma ina koyi da Ali Nuhu ne, saboda duk inda kana kallon harkar dandalin soyayya kowa yana buri shi ce Allah ya bashi irin rayuwa ta Ali Nuhu. Baka taɓa jin shi cikin cece kuce ba, sannan baka taɓa jin yana faɗa da wani ba. To in dai kuma za ka riƙe wannan a rayuwarka cikin harkar ga dole ka gama lafiya. Duk abin da aka yi maka ka ji ka yi shiru. To muna so ba lallai ba ne ka samu irin rayuwar wani kai tsaye, amma ni ina koyi da su biyu nan ne gaskiya.
Wakan wa ka fi jin daɗin hawa a cikin mawaƙa?
Auta MG Boy.
Wane ne amininka a cikin mutane?
To ina da aminai da yawa. Ina da aminai da yawa waɗanda emission nake yi ba dan na kira sunan mutum guda ba saura su ji ba daɗi. Amma amini na wanda aka fi sani da shi shine Isaka, yaro mai farin jini.
Ka taɓa shiga ƙungiya?
Na yi ƙungiya ɗaya, ina ganin Arkan Sauyi. Gaskiya ƙungiya ta mun amfani da dama, duba da cewa lokacin da zan yi shirye-shiryen wasanni na ƙungiya tana kama mu. Sannan kuma idan wani abu na ya tashi na wanda ba daɗi ko wanda nake da buƙatar taimako, ƙungiya tana taimaka mu. Duba da cewa ƙungiyar tamu ba ta yi ƙarfi ba sosai. Amma alhamdulillah in dai kana da ƙungiya to akwai abubuwan da za a yi maka wanda ba za ka taɓa riƙe su ba. Amma dai ina alfahari da ƙungiyata. Mun so mu kafa ta ta zama kamar irin Kannywood. Duba da cewa nan muna da ƙarancin mawaƙa da sauransu da ƙarancin taimako, to shine ya sa ƙungiyar take da gazawa. Amma alhamdulillah Arkan ta yi min abubuwa da dama waɗanda ba zan iya lissafa su a nan ba.
To kana da wani kira ko kuma sako zuwa ga abokanan aikinka?
Eh to kiran da gare ni shine ba fariya ba. Duk wanda ya san Musa Yaro ya san mutum ne wanda yana aiki. Ni aikina shine na sa gaba. Ni ban to cikin harkar gaba saboda neman suna ko kuma neman ɗaukaka haka. Ni na zo ne saboda in daga sunan ƙasata. Alhamdulillah kuma yau cikin ma génération harkar dandalin soyayya, je suis le premier Nigérien wanda ya samu 1 million de vues saman YouTube cikin génération kina nake cewa. Abokaina ce na wanda muke aiki da su tun 2021. Kuma alhamdulillah cikin harkar dandali ni ne na fara samun YouTube trophy na 100,000 abonnés. Sannan kiran da gare ni ga mutane shine A aje ƙabilanci gefe. Nijar muna da talent sosai, muna da maɗaukaka waɗanda su ma ba san suna da wannan ɗaukakar ba. To kira na gare su shine mu aje faɗa, mu aje gaba, mu aje ƙyashi daban, mu zo mu yi ma ƙasa aiki. Allah ya kama muna, sannan kuma Allah ya sa mu kai inda muke so.
Ka taɓa samun tukunci a dalilin wanga ƙoƙarin da kake na hudda sunan ƙasa?
Na samu tukuici sun kai guda biyar zuwa shida har bakwai. Akwai lokacin da muka tafi Najeriya, na ɗauki award na Wama Award na meilleur danseur choreographer, wanda lokacin rawa na fi ba ƙarfi. Akwai wata waƙa ta Jamuje, da wannan waƙar na ɗauki trophy kin. Sannan kuma aka saka nan Niger, ni ne mutum ɗaya wanda na samu wannan award cikin category na kenan. Sannan kuma aka saka tarmamunmu, na samu meilleur artiste harkar dandalin soyayya, shi ma alhamdulillah. Sai kuma na ƙarshe na Jobala, shi ma na samu meilleur artiste. Sai kuma tukuici da aka turo min daga ƙasar America, shi ma na jinjina, wato award kenan. Na samu tukuici sun kai guda bakwai na award na jinjina, waɗanda na aiki na, waɗanda na mérite, waɗanda babu zancen an yi ƙabila, waɗanda ba su ma sani ba. Tunda yau kana Nijar, za a ɗauko trophy a turo maka daga ƙasar America, ba sanin ka ba ne, aikin ka ne.
To, Sahel 24 tana godiya.